بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بايك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjid Taqwa da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau da ikon Allah yammacin Alhamis, 9 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1443, wanda kuma shine ya zo daidai da 9 ga watan 6 miladiya ta 2022. Majalisinmu na karatun littafin Suwar Minhaj Tabi'in na Dr. Abdulrahman Ra'fatul Basha, da yake Allah za mu tashi sabon tabi'i, shine Raja'u bin Hayawa. Satin da ya wuce mun gama Rabi'atul Ra'ayi, yau za mu shiga Raja'u bin Hayawa. Wannan sunan shi ya ɗan shahara ma, Raja ibn Hayawa, Raja ibn Hayawa. Duk ɗalibi da yake karatun hadisi, karatun fiqhu, yake karanta fan malamai zai na jin sunan Raja ibn Hayawa, yana da fahimta kaza. Taken shi shine inna fi kindati la thalathata rijalin. Maslama bin Abdul Malik yake cewa lalle a garin Kinda akwai mazaje mutum uku, yunzilullahu bihimul ghaytha, ta sanadiyyar su Allah madaukin sarki idan suka ɗaga hannu suka roki Allah, Allah yana saukar da ruwan sama. Allah madaukin sarki ya ƙaunace su saboda yadda suka ƙaunaci Allah, ya suka zanto waliyan Allah. Idan suka ɗaga hannu suka roki Allah idan ana cikin fari, to albarkacin addu'ar su Allah sai saukar da ruwan sama. Wa yansuru bihim alal a'da'i, idan aka tafi yaƙi da su suka ɗaga hannu suka roki Allah suka ce ya Allah, mu musulmai ne, mun fito don ba addinin ka kariya, ya Allah kada ka wulaƙanta mu, Allah ka ba mu nasara kan kafiran nan. Ko da kwa ce kafiran sun fi musulman yawa, albarkacin addu'ar su Allah yana ba da nasara ga musulmai. Ahaduhum Raja'u bin Hayawa. Maslama bin Abdul Malik ya ce wayannan mutane guda uku da suke da wannan tagomashin a wajen Ubangiji, ɗaya daga cikin su shine Raja bin Hayawa, wannan tabi da za mu fara. A shi wannan bawan Allah, kamar da shi Maslama bin Abdul Malik yake cewa inna fi kindati la thalathati rijalin. A cikin garin Kinda, Kinda wani gari ne da aka yi shi a cikin Jaziratul Arab, cikin tsibirin Larabawa, kuma yana tsakiyar Jaziratul Arab a da. Dan idan aka ce tsibirin Larabawa, shi ake jazira, tsibiri, yana wani desert ne tsakanin manya-manyan koguna guda biyu. Akwai Albahar al-Ahmar, shine muke cewa Red Sea, akwai kuma Mediterranean Sea. To wayannan koguna guda biyu shine suka keta ta yankin Larabawa. Ɗaya ya taso daga ƙasar Sham, ɗaya kuma ya taso daga ɓangaren su Dubai. To wannan kogunan da suka keta, ɗan tsibirin da suka bari a tsakanin ganan teku ganan teku, ɗan wannan island ɗin da ke tsakaninsu shi ake cewa Jaziratul Arab, yankin Larabawa. Muna ganewa? To shi wannan garin Kinda ɗin gari ne wadda yana cikin Mamlakatul Arabiyya, yana cikin yankin jazirar Larabawa, yankin tsibirin Larabawa, kuma sannan a tsakiyar tsibirin Larabawa ma yake. Sunan garin Kinda, kuma sunan ƙabilar da ke rayuwa a garin ma ita ma sunanta Kinda kuma. Muna ganewa? Eh, garin sunan shi Kinda, ƙabilan ma kuma da ke rayuwa a garin sunanta Kinda. To amma kuma sai dai ita wannan ƙabila da ake ce mata Kinda ɗin, ƙabila ce ta Larabawa, amma ta haɗa ƙabilun Larabawa daban-daban masu yawa.
A cikin yankinta, a cikin garinta, dukkansu kuma suka rikide suke magana da yaren Kinda ɗin. Yanzu kaga misali, Bafulatani yana Hausa, Babarbare na yin Hausa, Bababure na yin Hausa, waye na yin Hausa. Kaga amma ai kowa yaren shi daban ai, amma an haɗa a waje ɗaya ana yin wani yare guda. To irin wannan ta haɗa ƙabilun Larabawa daban-daban saboda ta zama ita ce dominant, shine dominant, ita ce dominant ƙabila kenan, ƙabila da ta fi rinjaye a wannan wajen kuma ta fi ƙarfi. To shi yasa ya zama ake ansa kusan duk yankin da ita Kindan ke rayuwa a cikin tsibirin Larabawan, mutanen yankin da ake cewa garin Kinda ɗin, sai su ma mutanen da ke rayuwa ake ce musu ƙabilar Kinda, amma akwai ƙabilu daban-daban daban tattare da shi. Sannan dogo tsohuwar gari ne Kinda ɗin, tsohon gari ne ƙwarai da gaske, dan a kafin a haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, qabla al-milad, kafin ma haifi Isa ɗan Maryam, wannan garin malamai suka ce ya kai shekara 200 da kafuwa sannan aka haifi Annabi Isa ɗan Maryam. Ya kai shekara 200 da kafuwa sannan aka haifi Annabi Isa ɗan Maryam. Yanzu kamar ka iya cewa kenan garin yana da shekara 2222 kenan ba, ya muna 2022 ba, sai ƙara shekara 200 a kai. Da kafin mahaifa Annabi Isa ma ya kai shekara 200 da kafuwa garin. Kina zaka ce kafin haifuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana da sama da shekara 800 da kafuwa shi garin. Da haka tsohon gari ne a tsibirin Larabawa ƙwarai da gaske. Suna da wata ka'ida. Lokacin da suka fara yin mulki, suka fara tsara waye zai zama shugaba, da Larabawa suna rayuwa ne da kasan tumakai, babu wani shugabanci, ba wani mulki, ba wani waye. Da lokacin daga baya, a kafin wani, muna maganin jahiliya da dadewa fa, kafin ma zuwan su musulunci su waye. Daga baya shi yasa Umar dan Khattab yake cewa kunna qauman adilla, Larabawa da mu kabila ce kaskantattu, fa azana Allahu bil Islam, Allah sai ya kawo mana addinin musulunci, sai ya ɗaukake mu da shi. Fa in ibtaghaina al-izzata bi ghairi al-islam adallana Allah. Idan muka nemi wata ɗaukaka daban kuma ba a cikin addinin musulunci ba, Allah sai ya dawo da kaskancin da da Larabawa ke ciki. To dan haka da addinin musulunci ya zo, shine Balarabe ya fice, ya samu wayewa, ya samu shigowa cikin mutane da wani abu na musamman wadda ya saba wani kowa ma. Da haka a lokacin da suka fara yin mulki, mutanen Kinda sun samu wani tsari mai kyau. Ba su taɓa yadda mutumin da bai kai matakin dattijantaka a rayuwa bai mulke su, ba sa yadda. Da haka idan ga mutum na mulkar su, ya da shekara 60 ne. Ba su yadda a sami yaro mai shekara 40, 50 yana a babu, sai dattawa wanda sun ga shekaran jiya, sun ga jiya, sun ga yau ɗin. Da haka za su fi predicting, za su fi tsammanin me gobe za ta haifar. Dattawa ne suke mulkan su. A kafin zuwan musulunci bautar gumaka suke yi su ma. Yadda ka san dai yankin tsibirin Larabawa gaba ɗaya abin da aka fi shahara da shi ne bautar gumaka. To su ma hakan nan bautar gumaka suke kafin zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An samu rushewar mulkin Kinda dan yayi suna sosai a da. Ƙabila ce wadda ta samu ɗaukaka, ta yi suna sosai, kuma Larabawa na bala'in tsoronta saboda ƙarfin mulki da ƙarfin soja da Allah ya bata. To amma a kafin zuwan musulunci, Allah maɗauki sarki saboda yana yin shimfiɗar zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk wani abin da zai zama wa manzon Allah barazana a wannan jaziratul Arab, yankin Larabawan, Allah sai da ya rusa shi. Dab manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo, Allah maɗaukin sarki ya rusa asimar su, mulkin su gaba ɗaya Allah ya rusa. Aka wayi gari suka dinga tashin tashina a tsakaninsu, dan na ga akwai kabilu daban-daban a cikin su ai. Wannan kabila ta fara yakar wannan, wannan ta shiga mu wannan, sai zama tsakanin su kawai suke yakar junan su. Da suna haɗa kansu ɗaya, suna rayuwa a waje ɗaya, suna yare guda ɗaya, suna da ƙarƙashin mulki guda, ƙarfi, suna da ƙarfi, duk wanda ya tinkare su za su haɗa kai su yaƙe shi. Sai yanzu aka wayi gari kuma wannan ya zo ya tarwatse su, da kansu da kansu suke yaƙar junansu. Isa Allah ya ce fala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru. Idan da kuna haɗa a waje ɗaya za ku yi ƙarfi, daga lokacin da kuka fara yaƙar junanku, sashi suka ware, wannan suka ware, kwarjininku sai ya tafi, sai zama ba ku da wani kima, ba ku da daraja, ba ku da wani abun tsoro. To da haka shi wannan Kinda, wannan Raja ibn Hayawa, a wannan garin cikin taimakon Allah ya rayu. Amma bayan zuwan musulunci an samu mutane jigajigai wadda Suka samu ɗauka a cikin addinin Musulunci, suka zama mutanen ƙwarai. Ga shi wannan tabi'in ma da za mu magana shi a baya. To ina daga cikin abin da Allah sarki musu goma shine rijalun yanzu ghayth bihim, suna idan suka roki Allah, Allah yakan sauka da ruwan sama. Allah madaukin sarki yakan jarabu bayinsa idan aka fiye saba masa ɗaukewar ruwan sama, musamman idan aka yi cire zakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lal baha'im, ba dan tumakai da awakai da dabbobi ba, Allah da bai saukan muku ruwan sama ba, saboda ba kwa cire zakka. To amma idan bayi suka yi cire zakka, Allah ya yanke shawara, Allah ya yi ba zai ya kaddara ba zai sauke ruwan sama ba, tumakai da awakai su roki Allah sai ya Allah, idan su ka daura musu taklifanci na cire zakka, Allah mu me ka daura mana, balantana ba mu ba, ya Allah za a azabtar da mu. Albarkacin sai Allah sai yake saukar da ruwan sama. Muna ganewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake rayuwa an samu aljadab, alqahat, an samu fari, an samu daukewar ruwan sama. Manzo Allah idan aka samu irin wannan lokacin, akwai lokacin da mutanen garin Madina suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suka kawo masa buka, suka ce ya manzo Allah, gidajenmu gaba ɗaya manzo Allah babu ruwa, gonan nake babu ruwa, dabbobi babu ruwa. Manzo Allah sai ya ce laqad shakautum ilayya jadba diyarikum. Manzo Allah ya ce kun kawo mun kuka na bushewar gidajenku da gonannakinku da shigan dabbobinku halin kaka na kayi. Manzo Allah ya ce aje a sami minbari na a inda nake sallar Idi, gobe insha Allah ta'ala zan fita mu roki Allah ruwa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya juya mayafinsa, hannu hagu ya koma dama, dama ya koma hagu. Manzo Allah ya daga hannu ya ce ya Allah, kai ne mai saukar da ruwan sama. Allah mu masu laifi ne, Allah sun kawo kansu zuwa gare ni, Allah muna roƙonka Ubangiji Allah ka saukar mana ruwan sama, ruwan saman da zai ɗaukan mana lokaci mai tsawo ya Allah. Manzo Allah ya roki Allah, ya roki Allah. Annabi yana addu'an nan kawai sahabbai suka ji an fara cida rugugugugu, kawai aka daga kai sai ga hadiri ya haɗu ka turus yadda ka san sirke, kawai yazo ya bazu a sama, yana bazuwa a sama ya mamaye garin Madina. Daga nan kuma annabi ya gama sallah, ya yi addu'a, ya yi kuɗuba, ya gaya mutane a daina saba wa Allah, dan sabon Allah yake sa Ubangiji ya ki saukarwa bayi ruwa. Kafin a je gida, manzo Allah ya biyo sahabbai a baya, ruwan sama ya sako kamar da bakin ƙwarya. Annabi sai kuma gashi kuma ruwan ya sako kuma suna gudu kada ya jika su. Annabi sai ya dariya ya ce ashhadu anni rasulullah, na shaida ni Abdullahi wa rasulu, ni bawan Allah ne kuma ni manzon Allah ne. Na roki Allah a yanzu yanzu daga fitan mu mu roki ruwa, gashi yanzu mun dawo har mutane suna gudu ruwan sama kare rusa musu gidaje, kwalbati kwalbatin garin Madina har ya cika. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Sayyidina Umar sai ya samu Al-Abbas, bafan manzon Allah, wanda suke dan wa da dan kani tare da baban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna abin nan, suna wa da kani tare da baban ma'aiki sallallahu alaihi Abbas bin Abdul Muttalib. Da aka dan uwan baban Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ne. Sayyidina Umar ya ce lokacin idan muka samu fari, muka roki, muka yi tawassuli da addu'ar manzon Allah, ya roƙan mana Allah Ubangiji ya ba mu ruwa. To yanzu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan, da haka muna so ka je mu tafi da kai a filin roƙon ruwa, ka roƙan mana Ubangiji Allah ya sauka mana ruwa. Al-Abbas sai ya shiga gaba, ya je daga hannu ya roƙi Allah, kuma shi ma da roƙo da addu'ar da zai yi sai Allah ya saukar wa garin Madina ruwa. Da ga saka yana addu'ar roƙon ruwan abu ne wanda yana da asali a cikin Musulunci. To haka yana daga cikin mutanen da idan suka roƙi Allah, Ubangiji yakan tausaya wa al'umma albarkacin addu'ar su, duk da sabon da al'umma suke wa Allah, Ubangiji ya saukar wa al'umma ruwa. Sannan wa yusur bihim alal ada, Allah yakan taimaka idan aka je yaƙi suka daga hannu suka roƙi Allah, Ubangiji yakan ba su nasara akan abokan gaban su. Wannan abin da suke sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka je Badar, sahabbai 113 ne kadai suke tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma kafiran garin Makka sun fito mutum 1200 za a yaƙe su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannunsa ya roƙi Allah. Abubakar Siddiq ya ji manzo Allah yana cewa ya Allah, ya ce ya Rabbi in talika hadhihi al-isaba, ya Allah idan har zaka halakar da wannan tawagar mutanen da nake tare da su, Allah ba za a ƙara bauta maka ba a ban ƙasa. Saboda iya su ne sahabban, duk wanda aka bari a gida ba su kai wayannan da aka taho da su ba. Sai na Umar ya ce ya manzon Allah, ka sauke hannunka. Dan Annabi ya daga hannu har ana ganin farin hamatarsa. Yace sauke hannunka, Ubangijinka ba zai tozarta ka ba, Allah madauki sarki ba zai kunyata ka ba. Addu'an nan ta ishi, ta isa. Magiyar da kake wa Allah ta isa, na ce da kake wa Allah ta isa. Allah ya ji kuma ya ansa, kuma haka Allah ya ba da nasara. Kana fi qarni tabi'ina thalathatu rijalin. Malaki cewa a cikin zamanin tabi'ai an yi wasu mazaje mutum uku.
Ma arafa ahlu zamanihim lahum mathilan. Mutanen da suka rayu da su a wannan zamanin sun riga sun yanke hukunci cewa wayannan mutum ɗaya, biyu, uku nan ba su da tsara, kenan babu kwatankwacin su, babu irin su kawai. Su ɗin na musamman ne, daban ne ko babu irin su. Wala ra'aw lahum dariban, kuma ba su taɓa ganin wani mutumi a wannan zaman da suke rayuwa ba wadda yake kamanceceniya da su a babin falla da Allah madaukakin sarki ya musu. Allah ya musu wata falala mai girma ƙwarai da gaske, da haka ba su da sa'a, ba su da tsara irin falala da Allah madaukakin sarki ya musu. Kanahum iltaqaw ala mi'adin. Ma da ce kuma wani abun mamaki, su wayannan mutanen su uku dukkan su Allah ya haɗa su a zamani ɗaya suke rayuwa, gaba ɗayan su a zamani ɗaya suka rayu. Ma da ya ce kaman kai ka ce sun haɗu a wani matsaya ne, suka haɗu a waje ɗaya suka yi meeting. Ya ce to ni zan tafi gari kaza, ni zan je gari kaza, ni zan je gari kaza. Haka Ubangiji yake abin sa. Malamai na bayan suke cewa Ubangiji ya taɓa a wannan zamanin shekaru 20 baya, 25 baya, Allah ya irin wannan haɗin. A ɓangaren hadisi Allah ya ba wa duniya Albani, wanda a wannan ƙarnin ba taɓa yin mutum da ya san hadisi irinsa ba. Allah ya ba wa al'umman nan Masali Saimin, Allah ya ba al'umman nan Ibn Baz. Wannan mutane guda uku Allah ya haɗa su a duniyan nan suka rayu yadda ka san duk duniya babu wasu malamai sai su. Kuma da Allah ya tashi ɗaukar su duk tsakanin su babu nisa, wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu. Muna ganewa? To haka Ubangiji yake al'amarin sa. Da haka malam ne yake cewa to kaman ka ce sun haɗu ne a wani waje suka yi meeting, duka matakin mu ɗaya, darajar mu ɗaya, falalan mu ɗaya, ni amma zan je gari kaza, ni zan je gari kaza, ni zan je gari kaza. Fatawasaw bil haqqi was sabri. Malai ce kaman ka ce sun haɗu a waje ɗaya suka yi meeting, suka wa junansu wasiya da mu juri faɗan gaskiya, mu juri aiki da gaskiya, sannan mu juri haƙuri. Wannan kaga abin da Allah madaukakin sarki ya faɗakar da dukkan wanda yake so ya samu aljanna kenan. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ne faɗa, Allah ya rantsuwa da zamani, ya ce lalle faɗan adam yana cikin asara. Allah ya ce kadai wanda baya cikin asaran nan sai wanda ya imani. Bayan ka yi imani kuma sannan ka aikata ayyuka na ƙwarai. Allah ya ce bayan kana aikata ayyuka na ƙwarai, wa tawasaw bil haqqi, ka dinga gaya wa mutane gaskiya, wa tawasaw bis sabr. Allah ya ce a faɗan gaskiya da zaka na mutane kuma ka jura haƙuri, ka yi haƙuri. Da haka mali ce kamar kai ka ce sun tsaya sun yi meeting, mu yi haƙuri wajen gaya mutane gaskiya, mu daure mu gaya mutane gaskiya, sannan kuma mu yi haƙuri da duk cutarwa da ta biyo baya. Saboda wannan ce sunnar annabawa. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin yadda annabawan da suka sha wahala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummar da suka gabashe mu akwai mutumin da ya imani. Manzo Allah ya ce da ya imani ya riƙe da gaskiya ta Allah kaɗai zai bautawa. Sarkin garinsu da yake arni ne, bauta mishi ake yi. Sai sa aka kamo wannan mutumin da ya ce Allah kaɗai zai bauta kuma zai kira zuwa bauta Allah. Ya sa aka ɗauko zarto aka tsaida wannan mutumin, aka sa zarto a tsakiyar kansa ana dadira masa. Manzo Allah ya ce haka aka raba shi gida biyu. Manzo Allah ya ce wannan bai sa ya bar addinin sa ba. Shi karan kai shi ma yake sallallahu alaihi wasallam irin wahala ce bai sha ba. A Ta'if manzo Allah da aka masa ruwan duwatsu har sai da aka cire mai haƙwara. Dutse ne zo ya balla masa haƙorin gaba. Manzo Allah ba shi guba ya sha a Khaibar. Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi attempting kashe shi, wanda wannan ne ma zama sanadiyar barin sa garin Makka ya koma garin Madina. Da haka haka annabawa suka dinga shan wahala, haka masu da'awa suka dinga shan wahala. Malai su da haka yadda ka san sun yi wasici da za su riko da gaskiya, kuma suka yi wasici da za su yi haƙuri a dukkan abin da gaskiya za ta jawo musu. Wa ta'ahadu alkhairi wal birri, kuma suka yi alƙawari ƙwaƙƙwara tsakaninsu da Allah cewa za su tsaya kan alkhairi. Alkhairi ne kaɗai abin da za su sa a gaba a rayuwarsu, wal bir, kuma ya za su zamanto nagartattun bayi kuma su nagartar da rayuwar al'umma. Su ya za su zamanto na ƙwarai, wani irin gudunmawa za su iya bayarwa ya zama al'umma kuma ita ma ta zama ta ƙwarai. Waja'alu anfusahum fi khidmatillahi wa rasulihi. Malai sannan suka ɗauki rayuwarsu gaba ɗaya cancaran cak dukkanta suka barta Gaba ɗaya daga safiyarta har darenta, darenta, rananta, shekaranta, wuninta, 24/7 ba su da aiki sai hidima ma Allah, hidima ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rayuwarsu kenan, suwa Allah hidima, suwa manzon Allah hidima, suwa Allah hidima, suwa manzon Allah hidima. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah ya ce kuma idan ka mana, Allah ya ce wallahi za mu shiryar da kai tafarkin ƙwarai. Duk wanda ya tsaya ya ce Allah zai ba wa kariya, zai taimaki Allah, zai taimaki addinin Allah, Allah ya ce wallahi za mu dace da shi zuwa ga tafarkin mu na aljanna. Wa ammatil mu'minin, sannan bayan nan, bayan sun sauke hidimar da ke kansu ta Allah, sun sauke hidimar da ke kansu ta manzon Allah, za su zo kuma al'umma ma gama garin mutane za su sauke nauyin da Allah ya ɗaura musu na wannan al'ummar. Wa khassatihim, sannan ba ma gama garin mutane ba, mutane na musamman a cikin al'umma kamar sarakuna masu mulki, su ma za su sauke nauyin da Allah ya ɗaura musu nasu a kansu. Hum malai ce wayannan mutanen da muke faɗa su uku din su ne Muhammad ibn Sirin bil Iraq. Akwai Muhammad ibn Sirin yana ƙasar Iraki. Akwai Al-Qasim ibn Muhammad bin Abi Bakr, shi kuma yana ƙasar Hijaz. Malai sannan akwai Raja ibn Hayawa bi Sham, sai wannan da muke kai shi Raja ibn Hayawa yana ƙasar Sham. Wayannan guda biyun za mu zo mu samu tarihin su a gaba. Ɗaya za mu samu tarihin shi a shafi 131, ɗaya kuma za mu samu tarihin shi a shafi 303. Zamu zo magana akan su ma. Da haka wayannan mutanen, Muhammad ibn Sirin yana ƙasar Iraki, Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr yana ƙasar Hijaz, Raja ibn Hayawa shi yana ƙasar Syria, a ƙasar Sham. Mali ce ga su Allah ya jefa su a sassan duniya, amma yadda ka san uwarsu ɗaya ubansu ɗaya wajen komai su ɗaya ne kawai. Allah sa muna ganewa. Fata'alau, mali ce to ku biyo ni, naqdi hadhihi lahazat, za mu tsaya mu bi daki daki wayannan gaɓoɓi almubarakat masu tarin albarka fi rihabi thalith haula al-akhyar. Mala ya ce wajen tattauna tarihin shi wannan mutumin na ukun wayannan guda uku din al-abrar, wanda suke nagartattun bayi ne na Allah, Raja bin Hayawa. Mala ya ce shi Raja ibn Hayawa, za mu tattauna tarihin sa mu ji waye saboda ya zamanto mana abun koyi. Asali wulida Raja ibn Hayawa fi Baisan. Shi wannan mutumin Raja da muke magana akan shi, malai ce an haife shi ne a garin Baisan min ardi Filistin, a ƙasar Filistin. Filistin da yanzu kake jin ta, na ana ka haife shi. Wa kanat wiladatu fi awakhir khilafati Uthman ibn Affan. An haife shi a ƙarshen mulkin Sayyidina Usman Ibn Affan. Kaga shi ya ma dan jiyo ƙanshin khalifancin annabta ma. An haife shi a ƙarshen zamanin Sayyidina Usman. Aw nahawin min zalik, ko kuma makamancin wannan dai. Wa kana yantami ila qabilati Kinda al-Arabiyya. Malai ce kabilarsa, yaransa dan Kinda ne, Balaraban Kinda ne. Mun ba da labarin ta dazu. Wala hadha faraja'un. Malai ce don haka kenan ka iya cewa shi Raja ɗin nan Filistiniyul watan, asalinsa indigene ɗinsa ɗan Filistin ne. Mun gane? Asalinsa ɗan Filistin ne. Arabiyul Uruma, yaransa, ƙabilarsa kuma tushen shi ɗan wani ƙabila ne, malai ce Balarabe ne. Kindil ashira, danginsa kuma suna Kinda. An gane? Kenan ka iya cewa mazaunin garin Filistin ne a babin zama, ɗan Filistin ne. Yaransa Kinda, danginsa suna Kinda. Akwai mutumin da zaka ga garinsu daban amma inda yake rayuwa daban. Ya za nan ce maka ni ba Katsini ne. Haka ne? Ni ba Katsini ne. Ni ba Sakwaci ne. Asalinsa kaga ba Sakwace ne a babin watsan, inda ya ba Sakwace ne a babin inda yake danganta kansa zuwa ga garinsu, ba Sakwace ne. Amma yanzu inda yake zaune fa, gashi a Maiduguri muna tare da shi. Sai ya ce to ni ba Sakwace ne amma mazaunin Maiduguri. Ba Sakwace mazaunin Maiduguri. Mun gano sannan kuwa? To shine abin da yake nufi a nan. Balarabe ne amma mazaunin ƙasar Filistin. Mun gane? Ya ga Filistin ai ba Larabawa ko? Wa qad nasha'a al-Fath al-Kindi, amma da ce wannan Balaraban Kinda din ya rayu fi da'ati llahi منذ hadathati sinnihi, cikin bautar Allah tun daga farkon rayuwarsa. Bai da aiki sai bautar Allah.
Da safe bautar Allah, da rana bautar Allah, da daddare bautar Allah. Saboda ya san babu abin da ya kawo shi ne illa bautar Allah. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba abin da ya zo da masu bauta. Fa ahabbahu Allah. Wannan yasa tun yana yaro da yake bai da aiki sai bautar Allah, wanda yasa Ubangiji ya so shi ya kaunace shi. An gane? In dai ka kusanci Allah da bauta, to Allah zai so ka. Yasa manzo Allah ya ce ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Manzo Allah ya ce babu wani abin da Allah madaukin sarki ya fi so a wajen bawa sama da bawa ya dinga aikata abin da Allah ya farlanta masa. Ka zo sallah asubahi ayi da kai, ka fito azhar a jami'i ayi da kai, la'asar ayi da kai, ramadana kai azumi, da dama ka je aikin haji. Duk abin da Allah ya farlanta ma to kai shi Allah ya fi so a wajenka. Idan kana so kuma Allah ba Allah ya so ka, to manzo Allah ya ce kama nafila. Allah da kanshi yake cewa to ka kama nafila. Idan ka kama nafila, azumin nafila kana yi, rawatib kana yi, sallan walaha kana yi, shafai da wutiri kana yi, Allah ya ce to zan so ka, zan kaunace ka. Idan ka kusanto ni taƙi ɗaya gaba ɗaya, Allah ya ce ni zan kusanto ka zira'i guda. Idan ka kusanto Allah zira'i ɗaya, Allah ya ce ni kuma zan kusanto da kai kusa da ni taƙi ɗaya. Allah ya ce za a wayi gari hatta akuna sam'uhu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsiru bihi wa yadahu allati yabdushu biha wa rijluhu allati yamshi biha. Za a wayi gari Allah ya ce zan zamanto jinka da kake ji da shi, kenan ba za ka ji abu sai abin da Allah yake so. Da ganinka da kake gani da shi ba za ka ga abu sai abin da Allah yake so. Hannunka da kake tabawa Allah ne zai kula da hannunka, ba za ka taba ba sai abin da Allah yake so. Kafarka sai inda Allah yake so za ka je ka. Allah zai baka kariya ta kowane gefe. Da haka daga inda zaka je kai sabo sai ga Allah ya kawo wani uzuri ya hana ka sabon Allah. Allah sa muna ganewa. Da haka ya kaunaci Allah sai Allah ya so shi. An gane? Wa hababtuhu wa habbabahu ila khalqihi. Da Allah ya so shi kuma sai Allah ya sa bayinsa kuma suke son shi. Da haka bayin Allah suke kaunarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan hadisi. Iza habba Allahu al-abda nada Jibrilu. Idan Allah ya so bawa sai kira malaikar Jibril, sai ce ya Jibrilu inni uhibbu fulan fa ahibbahu. Ina son Malam Usaini. Allah sai ce ina son Malam Usaini. Allah ya sa Ubangiji yana son ka. Sai ya ce malaika Jibril kai ma ka so shi. Malaika Jibril sai ya so ka. Allah sai ya ce to a saukar da soyayyarsa. Malaika Jibril sauko saman duniya ta bakwai, yayi shela ma mala'iku cewa Ubangiji yana son wane dan wane da ke rayuwa a gari kaza. Allah ya ce in so shi, kuma ku so shi. Mala'iku sai su soka. Ya sako sama ta shida, ya wannan shelar har zuwa sama ta ɗaya. Manzo Allah ya ce summa yaj'al zai summa yaj'aluhu al-qabulu fil ard. Allah sai sanya ma ansuwa, Allah sai sanya ma karbuwa a ban kasa. Kawai sai kaga gashi baka da kunera, sai ga Ubangiji ya sa wani na son ka, wani na ƙaunar ka, wani na son ka. Imam Malik ya ce amma hakan fa ba zai yi a ce ba wanda ba sa son ka ba fa. Ka kalla su waye ba sa son ka, zaka samu su wanda ba sa son ka wanda Allah baya son su ne. Wai me yasa shi wane wane kowa yana son shi ne? Wallahi ni kuma kawai haka bana son shi. Kai da baka son shi Allah baya son ka ne. Ka gane ai? Idan da Allah yana son ka da zaka so wanda Allah yake so. Akwai mutumin kirkin da kowa ya yarda mutumin kirki ne, zaka samu wani kuma bai da chapter zagi sai zagin wannan bawan Allah. Kar ka tada hankalinka, Allah ya so shi yasa dubunnai suke son shi, kai kadai ka ware baka son shi, to kai Allah baya son ka ne. Da haka Allah ba zai barka ka so wanda yake so ba. Al-khabisatu lil khabisina wal khabisuna lil khabisati wat tayyibatu lit tayyibina ulaika mubarra'un wat tayyibuna lit tayyibati ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Idan Allah yana son ka, na Allah ne za su so ka. Idan Allah baya son ka, sai ya bari da shi ne su so ka. Allah ya sa muna ganewa. Ai yanzu akwai wanda zaka samu dan shaye-shaye ne, zaka samu akwai masu son shayi. Kai wani birgi ne yake. Idan ya kafa, in ya naɗa mandulan nan, in ya mata wani zuƙa, kai yana burge ni fa. Wanda yake burgewan ka kalla irin su waye. Masoya Allah kuma masoya shedan. Amma kana jan mutane sallah, kana karantar da mutane, kana nuna mutane ai hanyar Allah, sai wane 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 na son ka, sai wani shi kuma ya ce ya naɗa mandula, ya ce wallahi wane ya dame mu da surutu. To kai Allah baya son ka ne ai.
Da haka Ubangiji da ya so Allah, sai Allah ya ƙaunace shi, Allah ya sa bayan Allah suka so shi. Manzo Allah ya ce wannan yasa zaka ga mutane suna ƙaunar ka, Allah ne yake son ka, shi yasa mutane suke son ka. Na daga shi abin da manzo Allah ya karantar da mu kiwa junan mu addu'a da shi, mu nemi soyayyar Allah. Wata rana wani sahabi yana zaune wajen Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai wani sahabi ya zo wucewa, sai ya ce, ya Rasulullah, wallahi ni uhibbu fulan. Yace wallahi ya manzo Allah, ka ga wanda da ke wuce wannan, wallahi ina son shi. Annabi sai ya ce ka gaya masa? Ya ce ya manzo Allah, ban gaya mishi ba. Yace tashi tashi, je ka gaya masa. Sahabin ne tashi ya ce wani, inni uhibbuka fillah, wallahi ina son ka dan Allah. Kai abin da musulunci ya karanta daga shi, in mutum ya ce ma yana son ka dan Allah, sai ka ce wasu ahabbaka Allahu allazi ahabbtani fihi, ina son ka dan Allah. Shi wa ɗaya sahabin sai ya ce to Allahn da ka so ni dan shi, ina ma addu'a Allahn kai kuma ya so ka. Yanzu a cikin su waye kwashe? Wanda ya je ya ce yana son wancan, ai shi ya kwashe ai, dan ya masa addu'a Allah ya so shi. Da haka to da ya kusanci Allah, sai Allah ya kaunace shi, Allah ya so shi, kuma ya sa bayinsa suke son sa. Allah ka sa muna cikin wanda kake so. Waqbil waqbil waqbal waqbal ala talabi ilmi min numati asfarihi. Mala ya ce ya dukufa qa'im da na'im, dare da rana, safe da yamma, ruwa da damuna, sanyi da bazara, wajen neman ilimi. Ai shine abin da ya fi kudu ba an juma'an nan ba. Nace ya kamata kowa ya auna a ina yake zuwa yake ɗaukan karatu. Wanda ka haƙura da abinci da ka haƙura neman karatu. Neman karatu kana raya zuciyarka ne ka kusanci Allah. Tuwo kuma kana wa shadda bauta ne. Duk tuwon da ka ci na yake zuwa? Kawai so kawai kake a bauta. Amma idan ka nemi ilimi, kana raya ranka ne, kana kusantar Allah. Da haka maliki cewa fa wajada ilma ilmu fu'adahu gaddan, ilimin kuma sai ya tarar da zuciyar wannan bawan Allah kyakkyawa, tana ƙaunar ilimin. Ɓariyan tattausa mai son ta karɓi ilimin, khaliyan empty, babu komai a cikinta sai son ta karɓi ilimin. Duk lokacin da kake son ilimi sai kake so ka haɗa da wani abin da ilimi baya so, to ba za ka yi ilimi ba. Bar ba ku misali. Allah da kansa ya ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya karantar da ku, sai Allah ya ba ku ilimi. Na daga cikin abin da kaga kenan zai taimaka maka ka sami ilimin shine ya zama kana kiyaye dokokin Allah. Idan ilimi bai samu shimfiɗa ba, ba zai iya zama ba. Muna gane ha? In dai ilimi bai samu shimfiɗa ba, ba zai taɓa zama ba. Idan ya samu kiyaye dokokin Allah, to sai ka samu Allah ya ce ka yi kaza, kana bari gwargwadon hali. Allah ya ce ka bar kaza, kana bari gwargwadon hali. Ka yi, kana yi gwargwadon hali. Da ikon Allah sai ga Ubangiji ya sauƙaƙa maka samun ilimi. Abu na biyu shine zama kana addu'a. Duk al'umman nan babu wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ilimi. Amma manzo Allah kullum Allah ne ba shi doka, ya ce wa qul rabbi zidni ilma. Ka ce ya Muhammad, ya Allah kullum ƙara min ilimi. Doka Allah ya ba manzo Allah, wa qul ce ne fil amri ne ai. Ce ne ya Allah ƙara min ilimi, ka dinga roƙon Allah ya baka ilimi. Ka dukufa tsaye dare da rana wajen neman sa, zaka samu. Idan ka ce ba za ka nema ba, ba zai bi ka inda kake ba. Wanda daga cikin magabata yake cewa muke zuwa mu nemi kuɗi ma abin da ba mu da tabbacin samu, ballantana ilimi da in mun je mun san za mu samu. Yanzu dukkan wanda ya zo nan, iya abin da Allah ya tsara zai samu na ilimi ai ya samu. Dan Allah waye a nan zai zo nan yana ji dai ba kurma ba, ya tashi empty, waye akwai? Amma yanzu nawa a cikin mun da muka je ka samu ko naira ba? Yanzu akwai wanda a nan bai samu ko naira ba. Eh, wani ma faɗuwa ya, barakallahu fik. Kaga kenan shi yana da garantin ka nema Allah zai baka. To je zuciyarsa ya zama to kyakkyawa, tattausa bata bushe ba. Idan zuciyarka ta bushe, ilimi ba zai iya zama ba. Zuciyar ɗan adam idan ta bushe, wallahi ta fi dutse tauri. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Dan adam in zuciyar shi ta bushe, wallahi yafi taurinta yafi dutse tauri. Malaka cewa fatamakkana minhu. Ilimi kuma dama yana neman inda zai zauna, sai ya samu waje kawai sai ya tabbata a wajen.
Wastaqarra fihi, ya tabbata a wannan waje saboda ya samu wajen zama. Waja'ala hammuhu al-akbar at-tadallu min kitabillah. Babban burinsa a rayuwa shine ya ga ya ƙosar da kanshi da Qur'anin Allah, littafin Allah. Da haka sai ya zamanto farko abin da ya fara shine haddace Qur'ani. Ya ɗauki ruwayoyi, ruwayarwa ne, ruwayarwa ne, ruwayarwa ne. Qur'ani yake tsindima, yayi tunanin wannan ayar me da me za a koya, wannan ayar me take karantarwa, wannan ayar me iliminta, wannan ayar kaza. Ya zama ya ƙoshi maƙil da Qur'ani iya gwargwadon hali. Wa tazawwud min hadithi rasulillah, bayan ya ƙoshi da Qur'ani sai ya ƙara guziri kuma da hadisan manzon Allah. Sai ya haddace hadisan manzon Allah miliyoyi. Su wannan kamar ka ce riba kafa kawai. Yayi guziri da su suma kuma. Fastada'a fikruhu bi nuril Qur'an, sai zama tunaninsa ya haskaka ne da hasken Qur'ani. Qur'anin da ya tsaya ya karanta, ya karanci Qur'anin da gaske, Allah sai ya sauƙaƙa masa duk wani ilimi, baya bashi wahala. A har yanzu ma muna faɗa, duk wanda ya haddace Qur'ani babu ilimin da zai bashi wahala. Muna faɗa mu har yanzu ba? Wastanara bi basiratahu bi hadiyin nubuwa, basirarsa kuma ta ƙara faɗaɗa da hadisan manzon Allah da ya haddace. Duk wani abu da ya ji kawai so ɗaya daga ya haddace, bai da wani bata lokaci ba. In yanzu ya ji abu, in ga bai haddace, bai ji ba ne kawai. Baya buƙatan wani za ka karanta masa hadisi dogo falle biyu uku ka ta karantawa yana ta memorizing kafin ya haddace. No, idan ka karanta so ɗaya ka wuce na gaba kawai, ya riga haddace na fari. Idan ka ce ya karanto maka shi yadda ka bashi haka zai karanto. In garin karanta kai kuskure, to haka zai karanto maka, amma yadda ka san photocopy haka kwakwalwar shi take. In dai kwalan kunnen dai ni da Allah bin wannan baiwar ba. Yanzu kowa nan ka aure ku ba haka ba ne malam? Ba haka ba ne? To Allah ya san mana. Akwai bayan Allah fa. Shafi'i, Imam Shafi'i, za mu zo mu tarihin sa a gaba. Idan zai karanta littafi sai ya sa rigarsa, sai ya rufe nan pejin, sai ya karanta nan. In ya gama sai ya saurayi haka. In ba haka ba zai hada duka biyu haddace a lokaci ɗaya. Wallahi malam, zai hada duka biyu haddace. In ya shiga kasuwa sai dai ya toshe kunnensa. Iya inda yake da buƙata in zai buɗe kunnen sai buƙata sai toshe. In ba haka ba ya ce duk hayaniyar kasuwa wallahi ya haddace ta. Da mai cinikin goro, da mai cinikin kurkum, da mai cinikin gwarango, da mai ciniki komai ya haddace kawai, kuma zai baka labarin kowa abin da ya faɗa. Eh fa, haka Allah ya yi su. Malai ya ce wamtala sadruhu bil mau'izati wal hikma. Allah ya cika masa kirjinsa da wa'azi da kuma hikima. Idan ka zauna zai maka wa'azi, wallahi yana magana ba za ka yi tsammanin mutum irin ka ba ne yake gaya maka maganan nan. Zai kwankwasa zuciyarka, ka ji maganar da yake maka dole ta ratsa ranka. Irin wayannan bayin Allah, Allah ya yi su dewa. Akwai Ibrahim da Ibn Adham, yana daga cikin zuhad, da shi da Sirabi'at al-Adawiyya, yana daga cikin malamai da aka yi, mutane da aka yi zuhad magabata. Wani mutumi ya fitsare idansa, ya rayu da Ibrahim ibn Adham. Akwai mutanen da in dai suka gaya maka Allah ya ce, wallahi sai ka ji zuciyarka ta kwankwasu. Yace shi fa sabon Allah sa ya ƙure ta yadda yana ganin ma ko ya tuba Allah ba zai yafe masa ba. Ya ƙure, babu wani sabo da bai yayi. Aka ce masa ko? Yace wallahi, ya ce kuma yana ga duk duniyar nan babu wanda zai iya masa wa'azi, wa'azin malamin ya sa zuciyar shi ta yi laushi, babu shi. Mutanen garin sai suka ce akwai bawan Allah sunan shi Ibrahim ibn Adham, ka je ka same shi, in dai ya maka wa'azi da ikon Allah wa'azinsa zai kwankwasa zuciyarka, zaka tuba ka daina sabon. Yace ni ma ina so in daina, kawai na san ba zan iya dainawa ba ne sabon ba, ina so in bari amma kawai ba zan iya ba idan ya zama jikina. Yace to bari yanzu in gwada. Ya zai samu Ibrahim ibn Adham, ya ce sa akramaka Allah, na zo ne ina neman in tuba akan laifin da nake yi, da haka na zo in gwada ji ko idan ka mun wa'azi mai yiwa zan iya dan gyarawa. Kaga tun farko ya rena abin da Ibrahim ibn Adham zai gaya mai. Sai Ibrahim ibn Adham ya ce masa, ni ba wa'azi zan ma ba. Tunda a tun a faran karan farko kai na ma wa'azin ai. Ni ba wa'azi zan ma ba. Sai dai kawai zan maka tambaya guda biyar ne. Idan ka ban ansar su, sai ka tashi ka bar gabana. Sai ya ce to malam. Sai ya ce me kake? Ya ce sabon Allah. Wani ne? Ya ce ba wanda bana yi. Ce masha Allah. Ya ce zan ma wata tambaya. Zan gaya maka abin da za ka yi. Ya ce idan za ka yi sabon Allah, ka yi sabon, ka saba wa Allah a inda Allah ba zai ganka ba. In dai kana so ka saba wa Allah, to ka saba masa a inda ba zai ganka ba. Mun gano nan? Sai to akar makalla, ta ya zai yiwu in saba wa Allah inda ba zai ganni ba? Ya ce baka da ansar wannan? Sai ya ce bani da ansar wannan. Ya ce to shikenan. Mu je tambaya ta biyu. Ya ce abu na biyu shine idan zaka saba wa Allah, ka bar doron ƙasarsa, ka je wata ƙasa daban ka saba wa Allah a can. Amma kana kan ƙasarsa, to kar ka yadda ka saba mai kana kan ƙasarsa. Tunda ka ce kai ba za ma ka iya barin sai ka saba mai ba, ka je wata ƙasar daban sai ka saba masa can. Ya ce ai akramaka Allah, hakan ba zai yiwu ba. Ya ce ba zai yiwu ba? Ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce abu na uku shine idan mala'ikun mutuwa suka zo za su ɗauke ka, za su kai ka wajen Allah, to abin da za ka yi shine ka yi faɗa da su kar su ɗauke ka su kai ka wajen Allah. Sai ce akramaka Allah, tsaya, tambayoyinka ba sai sun je guda biyar ɗin nan ba. Wallahi na gane ba abin da ya dace illa ne wannan sabon kawai. Saboda ni na san ban isan yi sabo inda Allah ba zai gani ba, bai sanya a ƙasar da ba ta Allah ba. Yace to ya kamata idan zaka saba wa Allah ka ji kunyar Allah. Daga lokacin mutum ya zama mutumin Allah na kirki na ƙwarai, bai da aiki sai bautar Allah. Akwai bayin Allah da in suka ce maka Allah, zaka ji ta ƙwanƙwashi zuciyarka. Muna ganewa? Baiwa ce Allah yake wa bayinsa. Mala yake cewa da haka zuciyar shi sai ta cika da wa'azi da hikima. In dai ma wa'azi kawai sai ka gane. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Allah ya ce idan kuma Ubangiji ya baka hikima, to fa Allah ya baka alkhairi mai tarin yawa. Luqman al-Hakim na daga cikin abin da Allah madaukin sarki ya gaya masa tagomashin da ya masa, wala qad atina Luqman al-hikmata anishkur lillah. Allah ya ce ya Luqmanu, haƙiƙa mun baka hikima. Wannan hikimar da muka haka, to ka gode wa Allah da ita, don wani abu ne mai girma da ba kowa Allah yake ba sai wanda Allah ya zaba cikin bayinsa. Da haka shi ma Allah ya bashi hikima. Malaci kuma duk wanda Allah ya bashi hikima, to ya bashi alkhairi mai girma. Wa qad utiha lahu an ya'khudha an ta'ifatin kasira min jullati sahabati min amthali Abi Sa'id al-Khudri. Ubangiji ya kaddara masa ya ɗauki ilimi daga wasu tawaga mai girma na cikin sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tawaga mai yawa, masu yawa, masu girma cikin sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin su akwai kamar misalin Abi Sa'id al-Khudri, sahabin manzon Allah ne. Abi Darda'i sahabin manzon Allah ne. Wannan Abu Darda yana da wani karantarwa da ya mana. Almajirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin ɗaliban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In dai ya zo gaban annabi ya yi karatu, ya ji hadisi, daga ya koma gida sai ya ce matar shi zauna, annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza. Duk abin da ya ji a bakin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mata. Sai ya zamanto iya hadisansa iya hadisan matarsa. Duk hadisan Abu Darda zaka samu galibi matar shi Ummu Darda ce ta rawaito. An Ummu Darda, an Abu Darda ya kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza. Da haka suna samun lokaci su karantar da matansu. Wa Abi Umama yayi karatu annabi sahabban manzo Allah Abi Umama al-Bahili, wa Ubada ibn Samit, da Ubada ibn Samit, wa Muawiya ibn Abi Sufyan, da sakataren manzo Allah Muawiya dan Abi Sufyan, wa Abdullah ibn Amr al-As, da kuma sahabin manzon Allah da shi da babansa duka sahabbai wanda Allah ya ba mu wani misali a kansu a cikin Al-Isaba na Ibn Hajar, ya ce malaman tarihi sun ce shine kadai uba da aka taba samu a tarihin duniya mafi kankanta da ya haifi da man tayir tsakanin Abdullahi dan Amr ibn al-As Da sahabin manzon Allah Amr ibn al-As, tsakanin ɗa da baban shekara 13 ne. Amr ibn al-As yayi aure na shekara 12. Ya haifi ɗansa Abdullahi ɗan Amr ibn al-As, wannan yana da shekara 13. Yanzu a nan masu shekara 25, 30 ne ba su yi aure ba nan. Kai, idan za mu yi wannan lissafin, ya kamata mai shekara 30 yana da mata uku ne fa. To da huɗu kuma? Ga kaji mugu? A ba ka tausaya mana. Yanzu hudun fa sai namiji ya jijjige fa. Wallahi shinkafa kaɗai ta ishi mutum. Malam? Ko ba gaskiya ba ne? Eh fa, wani aka ce masa, malam, a baka mata, ya ce a'a. Ta gidan ma yanzu a raba biyu, a raba biyu, a raba ta haka, a ɗauki wani ɗauki saman shi a bar masa. Eh fa, ya ce shi abinci ne yake gigita shi wallahi. Shi baya so ya ce masa tuwo ya ƙare kaza ya ƙaran nan. Da haka Ibn Hajar a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba ya ce shine sahabi mafi kankanta, dan shi da shi da dan shekara 13 tsakaninsu. Wan Nawas ibn Sam'an, da sahabban manzo Allah Nawas ibn Sam'an, gairihim, da yawa daga cikin su. Fa kanu lahu masabih hidayatin, sai zama wayannan mutanen, fa kanu lahu, sahabban nan sai suka zantowa Raja ibn Hayawa masabiha hidaya, suka zanto masa manyan fitilu na samun shiriya. Wa masha'ila irfani, suka zamanto masa ƙananan fitilu kuma na samun sani. Duk wanda ka fiye zama da shi, abin da yake tare da shi zaka fa ɗauka, haka ne? Abokin ɓarawo ɓarawo ne. Idan ka fiye zama da mai yin ashar, to kai ma za ka koyi ashar. In ka fiye zama da mai magana banza, za ka koyi magana banza. In ka fiye zama da mai azkar, za ka koyi azkar. Da aka zaman shi da wannan sahabban sai ya samu shiriya, ya samu sani. Wa qad wada'a al-fata al-mahzuz li nafsihi dasturan. Wannan bawan Allah, wannan sau yaron matashi, ya rabautar da rayuwarsa wajen yi mata wani tsari, zalla yaltazimu bihi, wanda bai gushe ba yake bin wannan tsarin, wa yuraddidu, yake kai kawo cikin wannan tsarin da ya tsara wa kansa a rayuwa, mamtadda bil hayat, iya gwargwadon lokaci na rayuwa da Allah ya bashi. In kaga mutum ya ce ba zai iya yin abu ba, bai samu tsari ba ne. Allah, idan ka wa kanka timetable a rayuwa, komai zaka iya yi. Misali yanzu idan kana tafiya aiki, in ka tafi aiki baka samu daman karatun Qur'ani, yi wa kanka timetable. In na tashi ne sallan asubahi, minti 30 na farko zan karanta Qur'ani. A duk minti 13 zaka izu ɗaya ne. A minti 30 izu nawa zaka yi? Biyu da wani abu. Idan ka kula kenan fa, a duk wata zaka yi sauka. In kai wannan, sai ka tashi kai wankan ka. Bayan nan ina shirye-shirye zan fara azkarus sabahi wal masa. Bayan nan in na tafi aiki zan yi kaza. Idan ka tsara wa kanka rayuwa, babu abin da ba zai yi ba. Muna ganewa? Da haka da ya tsara wa kanshi rayuwa, sai zama komai yana tafiya ne bisa timetable ɗinsa. Haithu kana yaqul, har ma ya kasance yana cewa, ma ahsanal islam yazinahu al-iman. Yace kai, wani musulunci ne yafi kyau irin sama da irin musuluncin da imani ya masa kwalliya? Gashi kana musulmi, kuma Allah sai ya baka kyautan imani. Yace to ka gaya min wani musulunci zai fi musuluncin ka kyau? Ga musulunci, ga imani. Kai musulmi, gashi ka gaskata Allah cikakkiyar gaskatawa. Wa ma ahsanul imani yazinu tuqa. Yace ka gaya mun kuma wani imani ne mafi kyau sama da imanin da kiyaye dokokin Allah ya ƙawata shi? Gashi kai musulmi, gashi kana da imani, gashi kana kiyaye dokokin Allah. Ka gaskata Allah, ka gaskata manzon Allah. Allah ya ce ka bari, ka bari. Allah ya ce ka yi, ka yi. Shi yasa manzon Allah yake cewa ka roki Allah ma, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Wanda daga cikin magabata ya ce idan ka riƙe wannan addu'ar, ba sai ka roki Allah komai da kake nema, Allah ya baka cikin wannan addu'ar. Kana ce Allahumma inni as'aluka al-huda, Allah ina roƙonka shiriya. A sallar farilla kadai a kullum kana roƙon Allah shiriya ne sau 17. Ihdinas siratal, to ka roƙi Allah shiriya a nan. Allahumma inni as'aluka al-huda wattuqa, Allah ka bani kiyaye dokokinka.
Idan ka zanto mai kiyaye dokokin Allah, ka zama dan aljanna. Innal lil muttaqina mafaza. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina yu'minuna fil ardi wala fasadan. Daka wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe na ga masu kiyaye dokokin Allah, ka samu aljanna. Wal afafa, Allah ka bani kamewa. Malamai suka ce afafa kala biyu. Usaimin a cikin sharhin Riyadus Salihin ya ce yana afafa kala biyu. Akwai afafatul batan, Allah ka bani kare ciki na kada in ci haram. Wa afafatu shahwa, Allah ka bani kare sha'awata kar ta kai zuwa ga saba maka. Babu zina, babu kaza, babu kaza, Allah ka bani kiyayewa. Da ka roki Allah zai kare ka ta dukkan bangarori. Wal ghina, Allah ka bani wadata. Sai ga Allah madaukakin sarki ya baka wadata. Idan bai baka kuɗi ba, sai baka wadatar zuciya. Baka da konira, amma ba wanda yake gani. Ya'rifuhum ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna nasa ilhafa. Allah ya ce akwai miskinai, talakawa ne, ba su da shi. Daga alamar su kawai za ka gane ba su da shi. Allah ya ce ba su roƙon mutane da naciya sai an ba su. Da haka to Allah sai baka kamewa, ga kana da wadatar zuciya, babu ruwanka da abin hannun mutane. To shi yasa yake cewa wani irin imani ne mafi kyau sama da imanin da kiyaye dokokin Allah ya ƙawata shi? Yace sannan wa ma ahsanu tuqa, ka gaya min wani kiyaye dokokin Allah ne mafi kyau sama da wadda yazinu ilm, wanda ilimi kuma ya ƙawata shi. Mutum ne musulmi mai imani, mai kiyaye dokokin Allah, sannan kuma gashi Allah ya bashi ilimi, ya san halal, ya san haram, ya san mai kyau, ya san mara kyau. Yace ma ahsanul ilma, ya ce wa ilimi kuma mafi kyau sama da ilmin yazinuhul amal, sama da aikin ilimin da aiki yake ƙawata shi. Mutum ne musulmi mai imani, mai kiyaye dokokin Allah, mai ilimi, mai musulmi mai imani, mai kiyaye dokokin Allah, mai ilimi, kuma ilimin nashi ya sa shi a aiki. Duk abin da Allah ya ce yayi, in dai ya sani to yana yi. Duk abin da Allah ya ce ya bari na aiki da ilimin sa. Duk azkar da ya ji manzo Allah ya faɗa yana yi. Duk abin da ya ji annabi ya faɗa yana yi gwargwadon hali. Yace wa ma ahsanul amal, ya ce kuma ka gaya mun wani aiki ne mafi kyawu sama da aikin da ya zinihu rifqa, sama da irin aikin da bi sannu sannu babu gaggawa zai ƙawata shi. Wallahi malam, idan ka ɗauko tun daga musuluncin nan da muka lissafo, idan ka zo ka ƙarshe wajen aiki sai kai gaggawa, abin da yake ba duk zaka rusa shi. Ka san me yasa na faɗa haka? Rafi' musi salatihi ya shigo masallaci ya salla a dungure dungure, cak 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 cak, sallar fijo ɗin nan. Manzo Allah ya ce kai, irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah ba kai sallah ba. Idan kana da ilimi, kana da imani, kana da komai, wajen yin aiki sai kai gaggawa, gaggawanka sai bata aikin. Akwai hadisin da ke cikin Sahih Jami' Saghir, hadisin 303. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu. Shi bi sannu sannu a hankali babu gaggawa bai taba shiga cikin aiki face sai ya ƙawata aikin. Wala yunza'u min shay, babu wani aikin da kuma za a cire bi sannu sannu ayi gaggawa. Manzo Allah ya ce wallahi wannan gaggawa illa shanu sai ta bata aikin. Shi yasa manzo Allah ya ce ar-rifqu min Allah, at-ta'anni min Allah, at-ta'anni min Allah, wal ajalatu min ash-shaytan. Bi sannu sannu a hankali babu gaggawa, daki daki daga Allah ne. Gaggawa aikin shedan. Hadisin yayi, ba magana ba wuce ba ne. Akwai hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1256, yana cikin ma Sahih Muslim hadisi na 2165. Wata rana annabi yana zaune da Aisha, sai wasu tawagar Yahudawa suka nemi su shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna da magana da Annabi. Annabi sai ya ce a musu izini su shigo. Da suka zo bakin ƙofar gida sai suka ce assamu alaika, kenan halaka a gare ka ya Muhammad. Aisha ta ji, Annabi ya ji. Annabi sai ya ce wa alaikum, kuma halaka a kanku ta tabbata. Yanzu kaga Annabi ya maida musu ansa daidai da abin da suka faɗa. Wajza'u sayyi'atin sayyi'atin mithliha. Shikenan Nana Aisha sai ta fusata, sai ta ce alaikumus sam, halaka ta tabbata akan ku, wa la'anatullah, Allah ya tsine muku albarka.
Ran mata ya ɓaci. Eh, ba ran maza ba ne ai. Ran mata ya ɓaci. Allah ya tsine muku. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata, ya Aisha, ya ce, ya ki Aisha, inna Allaha yuhibbu rifqa. Allah madaukin sarki yana son abu abu sannu sannu, abu abu a hankali. Allah yana son bin abu daki daki. Sannan Allah madaukin sarki fil amri kullihi, a duk abin da zaki Allah yana so ki bi a hankali. Allah yana son bi sannu sannu a duk abin da zaki. Yanzu kin yi gaggawa, sun miki magana ɗaya ta halaka, ke kin wuce, kin yi gaggawa har kin je kin ci Allah ya tsine. Ki daina haka. Allah yana son bi sannu sannu a duk abin da zaki. Al'amari gaba ɗaya Allah na bi sannu, yana son sannu sannu. Sai in ka fara sallah ba a son sauri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa barawo mafi barawo da yafi kowa barawo zama barawo. Kun gane kausan? Barawo mafi barawo da yafi zan barawo zama barawo shine barawon da yake sata a cikin sallah. Manzo Allah ya ce yana sallah yadda ka san caccakar kaza, cak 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 cak, babu bi sannu sannu. Manzo Allah ya ce wannan sallar sa a dunguraci, babu sannu sannu. Allah madauki sarki da kansa, idan da duniya da sama da ƙasa da komai ya so ya halicce ta a kun fa yakuna sakan da Allah zai yi. Za su ƙarfin Allah ne? Amma Allah na kwana nawa yayi? Kwana 6. Qul innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin. Kwana 2 Allah ya halicci ƙasa. Summa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin. Allah ya sa albarkacin ƙasa, ya sa man fetur, ya sa gypsum, ya sa siminti a kwana 2. 2 plus 2 Allah ya ce kwana 4 kenan. Summa stawa ila samai wa hiya dukhanun fa qala laha wal ardi yati ya dawan aw karha qalat ataina bahayin faqadahunna sab'a samawatin wa huwa fi kulli sama'in amraha. Allah ya ce wannan yasa Ubangiji ya yi su a kwana 6. Dan haka Ubangiji yanzu ya ga dama zai iya cewa sama da ƙasa, halittar ƙasa kwana 4, halittar sama kwana 2, fi sittati ayyamin sawa'an lisa'ilin kai a cikin kwana 6. Ko da mai tambaya tambaye ka ya Muhammad, ga ya masa lissafin kwana 6 lissafin. In Allah ya so zai iya yin a kun fa yakun, amma dan Allah in mun zo duran duniyan kar mu dinga gaggawa, sai Allah ya ce a'a, ni ma halittar ƙasa fa kwana 2 nayi, sa albarkacin ta kwana 2, sama kwana 2, ku ba abubuwa a hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekarun da a wasa shekara 23 yana karantarwa, sannan addinin musulunci kai gacci. Idan da Allah ya so a ranar farko da annabi fara da'awa, iya wanda za su musulunta gaba ɗaya Allah zai sa su musulunta, annabi ya huta. Ko Allah bai isa ba. To amma manzon Allah sai da shekara 23 dan anna maka cewa al'amari Allah yana so ka bi komai a hankali, kar ka dinga gaggawa a rayuwarka. In kana gaggawa zaka fiye barna. Komai ka bi shi a hankali, kar ka dinga gaggawa. Akwai hadisin da ke cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi na 25298, yana cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, hadisi na 25428. Aisha ta sake cewa manzon Allah ya ce man a'ta huttatan min rifqi, duk wanda Allah ya dan san masa wani kaso na bin abu a hankali, faqad a'ta khairar dunya wal akhirah. Manzon Allah ya ce Ubangiji ya bashi alkhairin duniya da lahira. Idan Allah ya dan san maka bin abu a hankali, kana da bin abu a hankali daki daki, baka gaggawa, manzo Allah ya ce Ubangiji ya baka alkhairin duniya da lahira. A gaba sai manzo Allah ya ce duk wanda kuma Ubangiji ya hana shi bi a hankali, Allah ya sa masa gaggawa a rayuwa, yanzu yanzu sha yanzu magani yanzu, manzo Allah ya ce wannan mutum Ubangiji ya haramta masa alkhairin duniya da lahira. Akwai ruwayar Aisha, ruwayar Abi Huraira tana cikin Ibn Majah, hadisi na 3688. Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha rafiqun, Allah da kansa yana bi sannu sannu, yuhibbu rifqa fil amri kullihi, Allah yana son abu abu duk al'amura Ubangiji na so ya ga ana bin su sannu sannu. Yudi Yuhibbu rifqa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al-unuf. Abu da ce Annabi ya ce a abin da Ubangiji zai baka inda ka bi a hankali, ka bi baka yi gaggawa ba, a abin da Allah zai baka in ka bi a hankali, to Allah yana baka abu sama inda a ce gaggawa zaka yi. Allah madauki sarki inda a ce zaka yi haƙuri ka bi abu a hankali, to abin da Allah zai baka yafi girma sama da abin da idan kai gaggawa Allah zai baka. Kowan mu a nan ya san akwai abin da ya a rayuwarsa gaggawarsa ta haramta masa abu mai girma. Kowa ne ya sani. Akwai abu da zaka ce kai wallahi da ma na dan yi haƙuri kaɗan, abin fa kaɗan haƙuri yake buƙata, da na yi haƙuri da na samu kaza. An gane ai, da na yi haƙuri wallahi da na samu kaza. Uba yana tafiya da yaransa, sai ya cire, yake ƙoƙarin cire kuɗi a aljihu, ya ga abu ne zai siya wa yaran. Sai ɗan shi ya ce baba, yana fa cire kuɗi zai siya musu abin. Sai ɗan ya ce baba siya mana, sai ya ce na fasa. Me ya jawo yanzu uban ya hana musu? Gaggawa. Duk wanda ya lazimci gaggawa a rayuwarsa, nadamarsa tana yawaita. Shi yasa musulunci ya baka dama duk abin da zaka yi ka shawarci Allah, kai istikhara. Bi sanne sanne ai. Istikharan nan malamai suka ce ana so kai ta sau uku. Me yasa? Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iza da'a da'a salasan, iza takallama takallama salasan, iza da'a da'a salasan. Hadisin Bukhari ba, kitabul ilm. Manzon Allah idan zai yi magana yana maimaita ta har sau uku. Idan zai roki Allah, zai yi addu'a, yana addu'a har sau uku. Da haka malamai suka ce duk yadda kake son abu, ka masa istikara sau ɗaya, ka sake na biyu, ka sake na uku. Yanzu a nan ka ba a hankali ko baka ba a hankali ba? Amma wani yanzu yanzu zai ga abu kuma ya ce yanzu yanzu an masa. Muna gane ha? Wani bawan Allah na san shi da kanshi yake ban labari. Ya ce mace ce ga ta zo wucewa, kawai sai ga duk duniya ya ba wanda yake, bai taɓa ganin mace da yake so irin ta ba. Da yake yana da wadata, yana da arziki, a take tashi ya bi ta, ya je ya ga gidansu. Da ya shiga ya ce a mai sallama da babanta. Yarabawa ne, Yarabawa ku ya wuri, misali ne kawo. Da aka yi sallama da babanta, ya ce na biyo wance ne. Ya ce Allah sarki, babanta tsiyan tsallakawa ne sosai. Ya ce Allah sarki, ya ce amma kuma sai dai ban san da me ka biyo ta ba. Ya ce wallahi santa nake. Kawai yanzu na ganta na ji Allah ya jarrabe ni da santa, irin macen da nake nema ne. Sai ce kash, wallahi akwai wani bawan Allah da shi yaron da mamar yarinyar wa da kanwa suke, mun gane? Da mamar yaron da ita mamar yarinyar wa da kanwa yake nan, first cousins ba. Yaron nan tun yarinyar nan tana primary yake mata ɗawainiyar makaranta. Yanzu wannan makaranta daga ta gama ɗin ma, ka ganta da project a hannu, shi yaron ne mata ɗawainiyar makarantar nan, mu ba mu taimaka masa da ko naira ba. Da haka ina ga bai kamata a ce mu ba wani ma dama ya ma yi magana da ita ba. Shi yasa yarinyar ma da ka biyo ta ma ga ta ki tsayawa. Sai mutumin ya ce to babu laifi, amma da zai yi yana so a bashi dama su zauna da iyayen su yi magana. Baban ya ce a wannan shekarun naka babban mutum ba damuwa mana. Da aka shiga gida aka zauna, suka gaisa da mamata, lafiya lafiya lafiya. Ya ce mama an jima gobe da safen insha Allah za ka miki injin niƙa. Injin niƙa? Ta ce ƙwarai. Ya ce baba kuma Allah da gobe za a zo wannan katangar gidan, gidanku ne? Ya ce gidanmu ne. Ya ce Allah da za a zo a rusa gidan nan, za a fara gyara shi. Aikin hajjin bana mama da ke za a tafi, baba da kai za a tafi. Kafin ya tashi a wajen aka yi kwana keke ɗakin gwaggo. Wallahi a wajen aka gama magana, ba a je da nisa ba a wajen. Bawan Allah ya ce ga fa abin da ya kashe mata. Shi wannan mutumin ya ce ya yi lissafin abin da ya kashe daga farkon neman ta har zuwa date zai biya shi. Ya ce shi ba inda yana son kuɗin ai ba zai kashe mata ba, itan yake so. Kuna gane karatun nan? Da aka yi auren, kafin wata 6 matsaloli suka taso. Me ya jawo masa? Gaggawa. Dan uwa, idan ka ga komai kake so a rayuwa, ka tsaya ka bi shi a hankali.
Ka yi shawara da mutanen kirki bayan ka yi istikhara, kai ka yi tunani irin naka. Allah ya baka ƙwaƙwalwa, inna ma tadhakkar ulul albab. Sannan Allah ya baka dama ka yi shawara, wa shawaruhum fil amr, fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ka yi shawara. Idan za ka yi shawara, ka nemi abota ilimi, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Me za ka fara? Ina son fara kaza, to ka yi shawara, ka yi istikhara, ka yi shawara, ka yi tunani, ka nemi abota sani a wannan ɓangaren. Duk yana cikin bi a hankali. Da ikon Allah ba za ka yi nadama ba. Amma idan yanzu ka fara, wane ya fara ya samu kuɗi, yanzu ni ma zan fara, wallahi na san sai na samu. Wa ya gaya maka? A abin da wani ya yi kuɗi, kai in kai asara za ka yi. Akwai ruwayar Ahmad, hadisin Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah madaukin sarki ya so iyalan gida su kutum da alkhairi, gida su kutum, manzo Allah ya ce idan Allah ya so su da alkhairi, Ubangiji sai ya sa wa mutanen gidan komai za su yi sai suna bin shi sannu sannu, daki daki. Idan Ubangiji ya so ya jarrabi mutanen gida da sharri, Allah sai ya sa musu gaggawa a duk abin da za su yi. Sai ka samu kullum suna cikin matsala da tashin hankali. Shi yasa a nan yake cewa abin da yake ƙawata aiki shine bi sannu sannu. Waqad wazara Raja ibn Haywa li ta'ifatin min khulafa'i Bani Umayya. Raja ibn Haywa yayi waziranci madiwa daga cikin mutanen Bani Umayya, ibtida'an min Abdul Malik ibn Marwan. Na farko shi Abdul Malik ibn Marwan, wa intiha'an bi Umar ibn Abdul Aziz. Mutumin ƙarshe da yawa wazirci, ya masa waziri, shine Umar ibn Abdul Aziz. Lakin nasilatahu bi Sulaiman ibn Abdul Malik, malai sai dai zaman shi da Sulaiman ibn Abdul Malik da Umar bin Abdul Aziz faqas silatihi biman sabaqa min khulafa, ta fi dadewa, ta fi ƙarfi sama da sarakunan Banu Umayya wadda suka rigayi Suleiman bin Abdul Malik wa Umar ibn Abdul Aziz. Akwai abu da ya faru da shi da wani mutumi da ya gaya masa wani abu da Allah maɗaukin sarki ya sa abin shi ma ya ratsa zuciyarsa. Da shi da wani mutumi suka yi kes. Komin iliminka, komin takawarka, Allah zai iya turo wani bawan Allah ya karantar da kai wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ya zo ya masa tambayi, ma huwal islam, ma huwal iman, ma huwal ihsan. Annabi a lokacin bai gane mala'ika ba ne, sai da ya juya yana yin kwana annabi ya gane mala'ika Jibril. Annabi ya ce ko ku nemo min shi. Ana juya ana kwana babu shi, mala'ika Jibril ne. Da haka duk ilimin sa, Allah sarki ya kawo wani bawan Allah ya koya masa shi kuma wani darasi akan ilimin sa. Shine matashiyar mu insha Allah ta'ala rana ita yau. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fasubhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.